Tambayar take cikin zakatan mutane a halin yanzu ita ce, shin da gaske ne jarumi Adam A. Zango ya sake sabon yin aure bayan rabuwar shi da tsohuwar matar shi? Wannan shine ɗaya daga cikin labarin da ya karaɗe shafin social media a yau ranar Asabar ɗin nan kenan, wanda bayanai da dama ke fitowa daga mahanga inda ke tabbatar da cewa jarumin fa ya sake yin sabon aure da wata budurwar shi, ko mu ce da matar shi ta yanzu mai suna Mama. A jiya ranar Juma'a ne dai a yau ake samun labarin cewa ya yi aure a jiya Juma'a, a inda aka samu faifan bidiyo inda ya saka wannan labari suka bayyana cewa jarumin a faifan bidiyon shi ya bayyana cewa yana yin aure ne fa ba wai don ya rabu da matar da ya aura ba, sai dai wasu dalilai da in suka zo dole sai an rabu, babu yanda za a yi, wannan dalilai ba su taɓa gyaruwa ba, rabuwar za ta fi alkhairi fiye da ci gaba da zaman da za a ga cutar wani ɓangare. Ƙaddara ce take faruwa a cikin rayuwar jarumin, wanda mu iya bayyana cewa a halin yanzu fa a shekarun shi na shekara 40 a duniya gaba ɗaya, a halin yanzu jarumi Adam A. Zango ya auri mata ɗai-ɗai-ɗai kimanin guda takwas. Wannan ita ce matar shi ta takwas wadda ya aura, sauran dukkaninsu ya rabu da su bisa wasu dalilai wanda suke faruwa, tunda shi ɗan adam ne ba ma'asumi ba ne ba wanda ya ce ba zai laifi ba. Wannan ƙaddara ce take faruwa a cikin rayuwar shi, kuma sannan jarumi ne fitacce wanda ake ganin cewa wasu ma kan ganin cewa wai wanda suke ba shi aure su ne masu laifi. Za mu iya bayyana cewa dukkanin rabuwar da aka yi da matan jarumi Adam A. Zango, babu wadda jarumin ya fito ya cin zarafinta ko kuma ta wulaƙanta ta ko kuma ta bayyana cewa yana dukanta. Wani abu ne wanda ke faruwa ko daga ɓangaren ta ko daga ɓangaren sa, mu ba mu sani ba, Allah ne masani. Amma dai fatan da zamu yi wa jarumin a halin yanzu shine Allah ya tabbatar da wannan aure da ya yi, sannan Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan aure nashi, sannan Allah ya sa wannan aure ya ɗore har izuwa lokacin da mu ba mu yi tsammani ba, domin shine abin da ake buƙata. Ba ma so mu ga jarumin na aiwatar da irin wannan abu, domin hakan baya wa fans ɗin shi daɗi, mu kan masoyansa lamarin baya mana daɗi. Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa.